Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, gwajin shimfiɗa.
Kashi na 19.
Ɗaurin ɓarawo ya jijjige ƙofar ɗakin ya fita, ya ɓalle ta falon ita ma ya fita. Yana fita daga harabar gidan ya nufi sashensu, kawai sai ya yanke jiki. Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Ina nan a kulle har kwana guda, da yake Giɗaɗo baya nan yana Abuja. Da yamma sai ga Barira nan, ita ce ta kwance ni. Na yi kuka sosai, ga zubewar mutunci, ga rashin biyan buƙata. Haka dai muka yi tsotse-tsotsen mu da Barira, sannan na gyara jikina muka fice daga gidan. Muka nufi filin jirgi akan cewa a janyo min hankalin Abdu, amma sai bokan ya ce ba zai iya ba. A nan yake ce min ga aure nan mijina zai yi shi, kuma da rabon ya mace, wanda cikin biyu dole za a yi ɗaya. Ko dai na bar shi ya yi auren ko kuma na mutu a yi bayan raina. Hankali na fa ya yi ƙololuwar tashi, boka kuma ya ce babu yadda za a yi, dole yarinyar nan sai ta zo duniya a cikin shekarar nan. Saboda haka mafita ɗaya ce, a juyar da hankalin Giɗaɗo da na ita yarinyar da zai aura. Sai na san yadda za a yi a sace yarinyar, don tana nan ma a cikin gidan sarautar, kuma ita ma 'yar sarki ce, ƙanwar mahaifiyar Abdu ce Maryam. Cikin kiɗima da tashin hankali na ce na amince. Haka nan ya ce sai ya yi zina da ni. Wannan bai zama damuwa a gare ni ba, saboda sabonmu ne wannan, in dai na zo sai ya ci ni kafin ya yi min aiki. Haka muka shiga ɗaki ya ringa ci na yini da kwana har sai da na suma na farfaɗo. Inda sabo na saba da wahalan nan, inda boka Jego zai ci ni to sai ya kwana a kaina yana yi min ruwan maniyyinsa mai wari. Bayan mun gama baɗalar mu na dawo hayyacina, ya ce mu je kawai, an yi aiki an gama, amma lallai idan an haifi yarinyar to na raba uwar da ita, na ɗauke ta, idan ba haka ba matsawar uwar 'yar tana tare da 'yarta to asirinmu ba zai rufu ba. Haka na tafi. Kwana 2 da zuwan mu na matsa muka koma Abuja da zama, tunda dama ni ce na ce ba zan bi sa ba saboda kulabicin Abdu da nake yi. Yanzu kuma ba ta Abdu nake ba, saboda na san Abdu ya fi ƙarfi na, zai iya kashe ni. Amma duk da haka na ƙudiri niyyar sai na ɗanɗana kalar burarsa, saboda tun yana shekara 5 idan ina yi masa wanka nake janta. Tsayinta da kaurinta yana burge ni a lokacin, to bare yanzu da nake jin ta yi kauri za ta cika gabana sosai. Bayan tafiyarmu da sati guda na koma Katsina cikin sirri na sato Maryam, da yake aikin sirri ne ko uhun bata ce min ba. Nan fa na ce dole sai Giɗaɗo ya aure ta. Shi ma bai yi musu ba, ya biya sadaki aka ɗaura musu aure. Suka tare sai da muka yi wata 4 Maryam na yi min bauta kafin boka Jegus ya turo aljaninsa ya faɗa min lallai ina gab da shiga kushewa idan ban haɗa Maryam da Giɗaɗo ya ci ta ba, saboda rabo ya yunƙuro. Haka nan cikin damuwa na daure saboda bana son mutuwa, na ba Giɗaɗo damar kusantar Maryam. Nan fa sai dai ya je ya yi abin da zai yi da ita ya dawo mu kwana tare. Kada ku manta na faɗa muku dukkansu a cikin halwar sihiri suke. Muka ci gaba da zama a haka wata 2 tsakani Maryam ta fara laulayi. Na hana a kai ta asibiti, na rinƙa kula da ita har cikinta ya isa haihuwa. Ni ce na karɓi haihuwar ni da Barira ƙawata. Sai Giɗaɗo da ranar ya kasa fita ko ina. Ta haifo ‘yarta mace mai kama da Giɗaɗo, amma yanayin fatar ta irin na Maryam ne. Tana haihuwa na shaƙa mata wata hodar tsafi ta shaƙa, mu kuma muka fice muka gyara jaririyar. Ina zaune a falo na hakimce sai kwainane nake yi wai ni mai jego. Na ga Maryam ta fito ta zo ta tsaya a kaina, sai kuma na ga ta fashe da dariya ta kwasa da gudu ta fice daga gidan. Tun daga ranar ban ƙara ganin ta ba. Shi kuwa Giɗaɗo ya san ba ni ce na haifi jaririyar ba, amma ko da wasa bai taɓa neman Maryam ba. Haka ya kira 'yan uwa ya faɗa musu na haihu, aka yi ta murna ana zuwa taya ni barka da arziki. Har Abdu sai da aka zo da shi Abuja. Na yi ta zuba rashin mutunci wai ni na haihu. A idon mutane na sa wa jaririyar nono na wanda babu ruwa a ciki, a bayan idonsu kuma na bata madara. Ranar suna Giɗaɗo ya mayarwa da ‘yarsa sunan mahaifiyarsa Aishatu. Nan fa na rinƙa bala'i na ce me zai sa ya sa wa ‘yata sunan uwarsa, wallahi sai na canja mata suna. Ba zai iya ja da ni ba, haka ya ƙyale ni da shi da ‘yan uwansa suna kiranta da Aisha, ni kuma da mutane na muna kiranta da Samhanatu. Haka rainon Samha ya ci gaba da tafiya. Ina son ta saboda burikana a kanta. Na yi burin mai da Samha jari na a gurin samari saboda kyawunta, kyawun halittarta, amma babanta ya ƙi bani dama. Abu ɗaya da na yi nasara.
Baya mata faɗa, duk abin da take so shi take yi. Da hannuna ban taɓa ɗinka wa Samha atamfa, lace ko material ba, sai dai ƙananun kaya. Sannan ban taɓa ce mata ta sa hijabi ba, sai dai mayafi, mayafin ma ƙarami. Giɗaɗo yana gani ba shi da ikon magana saboda kada raina da na tilan 'yarsa ya ɓaci. Haka nan ya ƙyale ni, ban damu da duk wani abin da ya shafi addini ba, saboda ko sallah sai na ga idon Giɗaɗo nake yi. Hakan ce ta sa ya dage wa Samha kai da fata akan tsayar da sallah da kuma ba ta ilimin addini. Da lallami da kulawa yake koyar da ita da kansa, kasancewar Samha tana cikin jerin yaran da ake kira talent. Tana da ƙwaƙwalwa sosai amma wasa ne a kanta saboda rashin kwaɓa. Haka ne yasa lokacin da ta isa zuwa makaranta Giɗaɗo ya sa ta a wata tahfiz ta 'ya'yan manya da ake kira Khulafa'ur Rashidin. Duk da wasanta amma malamanta suna alfahari da ita, saboda ta sha ciyo musu gasar musabaƙar Alƙur'ani da wasu daga cikin littattafan addini, wanda su kansu sun san ba iyakar koyawarsu ba ce har da ta mahaifinta. Shekaru suna ta tafiya har lokacin da Samha ta gama sakandare. Ƙwarai na so ta fita waje ta yi karatunta, amma ta ƙi, ta ce ƙawayenta duk Bayero University za su yi, saboda haka ita ma ita za ta yi. Dole hakan nan muka ƙyale ta ta tafi can ɗin. Da farko bata wani saki jiki ba, kuma na fahimci ta ƙi sabawa da maza. Wannan dalili ne ya sa na sa aka yi mata asiri ta fara ɓare-ɓare. Ita ce shaye-shaye, yawon zuwa club. Sosai abin yake damun Giɗaɗo, amma ba shi da yanda zai yi, saboda har lokacin a cikin igiyar asiri yake tafiyar da rayuwarsa. Sai dai idan ta zo gida hutu ya ga yadda ta zama 'yar maye, ya sa ta a gaba ya yi ta kuka, ni kuma na yi ta dariya a ɗaki. Nasara ɗaya da ya yi, wata rana ya same ta a ɗaki yana kuka ya ce, "Aishatu, na sani wannan abin da kike yi sakayya ce ta abubuwan da na yi wa iyayena akan maminki a baya, amma duk da haka ba zan fasa roƙon Allah ba, kuma ba zan ƙi neman alfarma a gurinki ba Aishatu. Duk abin da zaki yi a duniya kada ki yi zina kuma kada ki yi lesbian. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne bana fatan ina raye 'yar da na haifa a ciki na ta yi su. Don Allah ki yi min alƙawarin haka." Ita ma tana kuka ta amince masa akan ba za ta yi ba. Haka kuwa aka yi. Samha ta ci gaba da kare kanta duk da tururuwar samarin da suke neman ta, amma ta ƙi ba su haɗin kai, ciki har da yaron ministan lafiya wato Na'im. Kuɗi sosai Na'im yake kashe min saboda ita Samha ta ce ba shi da abin da zai bata. Ubansa Minister of Health, ubanta Minister of Finance. Har gida Na'im ya zo ya same ni ya ce shi da aure yake son Samha. Na san yadda zan yi na rarrashe ta ta aure shi, idan kuma ta ƙi to ta amince ya rinƙa hutawa da ita. Bayan ya faɗa min ya cake min kuɗi har 2 million. Ai kuwa na bazama na tafi Ghana. Ina zuwa na faɗa wa Boka Jegos, ya buga ƙasa ya ce babu aure tsakaninsu, mijinta yana nan kuma a cikin dangin ubanta zai ɓullo. Amma abu ɗaya da za su yi shine za su sanya mata sha'awa ta saki jiki da shi su lalace ta yadda ko ta yi auren mijin ba zai ganta da daraja ba. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka, koyaushe da kalar sabon mugun nufin da nake ɓullowa da shi wa Samha da ubanta, amma har lokacin ba sa ganewa. Ban yi nasara ba saboda duk yanda na so da Samha ta saki jiki da Na'im su lalace ta ƙi yarda. Hakan ne yasa ni kuma na dage kan sai ta aure shi. Ana haka suka haɗu da Abdu. Babu yanda ban yi ba don na raba ta da shi tunda na fahimci ya fara canza mata rayuwa, amma abin ya gagara. Dole ta sa na ƙyale. Duk wani halin da Samha ta samu kanta bayan aurenta da Abdu, ni ce sanadi, ni ce na sanya mata ciwon ciki da nufin cikin yaran nan ya lalace. Ni ce na binne musu asiri ta taka a ƙofar falon su har yayi sanadin zuwan 'ya'yan nan duniya lokacin su bai yi ba. Ni ce na yi sanadin komai da ya faru da ke Samha. La ilaha illallah, Samha, na cutar da mutane da yawa. Tana magana tana kuka. Miƙewa Samha ta yi jikinta na rawa, ta juya za ta fice daga ɗakin. Dad ya riƙo ta ya ce, "Ba zan taɓa yafe wa Lubabatu ba Samha. Ta zame min masifa a cikin rayuwata. Wannan wani irin bala'i ne? Kin kashe min iyaye, kin raba 'yata da uwarta, sannan kin yi ƙoƙarin lalata min 'yata. Allah bai baki sa'a ba, yanzu kuma kin hana ta farin ciki da mijinta. Kullum cikin jifansu da mugayen kaba'irai kike. To ki yi ki warke, za mu yi shari'a da ke. Wallahi sai kin yi bayanin komai yadda yake." Sake fashewa da kuka Samha ta yi ta ce, "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba mami. Kin raba ni da ɗumin jikin mahaifiyata tun ina zanin goyo, kawai saboda wata manufa taki ta ƙashin kanki. Ba zan ce miki komai ba. Dad, kada ka yi ƙararta, ka bar ta da azabar duniya ma ta ishe ta." Juyawa ta yi za ta fita, Abdul ya riƙo ta ya ce, "Likita ya tabbatar da mami tana da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV." Gaba ɗaya ɗakin juyawa suka yi cike da tashin hankali. Ita kam Samha baya ta yi lu ta suma. Hankalin kowa ya koma kanta. Shi kam Dad bai iya Taɓa ta ba saboda tashin hankali. Wasu hawaye yake zubarwa masu zafi yana kallon Mairo da har yanzu ya kasa gane wace ita. Yana kallon Dr. Hasina, duk da hawayen da suka zubo wa Dr. Hasina, hakan bai hana ta yi wa mijin nata murmushin ƙarfafa gwiwa ba. Ɗaukar Samha aka yi aka shiga da ita wani ɗaki inda da ƙyar mai martaba ya rarrashi da suka je lab aka ɗauki jinin su domin yi musu test. Sai yamma Samha ta dawo hayyacinta, ta fashe da kuka ta ce, "HIV, yanzu yana da HIV, anti ma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin masifa ce?" Rufe mata baki Abdi ya ce, "Wa ya faɗa miki Dad ba shi da ita? Yanzu aka yi masa test, kin gama results ɗin a hannuna." Riƙe shi ta tana dariya ta ce, "Da gaske Abdul, Dad da anti ba su da HIV? Wayyo Allah, Allah na gode maka." Dariya Dad da ke shigowa ya ce, "Ban da ita, daughter." Rungume shi ta tana dariya, shi ma dariyar yayi, suka fita suka nufi gida. Bayan kwanaki 2 labari ya ice sa Hajiya Luba ta rasu. Abin mamaki, tana rasuwa Dad ya shigo afujajen yana kiran Maryam. "Maryam, Maryam, ya aka kika bar ni? Me ya faru kika gudu kika bar ni?" Ita ma Mama Mero miƙewa ta yi ta fito da gudu ta nufo shi, ya tsaya yana kallon ta. Kawai sai suka kama hawaye, da ƙyar mai martaba ya rarrashi da ita kuma Mama Mairo Fulani Amina ta kama ta suka koma ɗakin ta. Sama kuka kawai take yi, ashe dama Mama Mairo ita ce mahaifiyarta. Shi yasa abubuwa da yawa nata yake yanayi da nata. Ashe dama shi yasa kullum Abdu yake faɗa mata cewa Maman Mairo tana da muhimmanci a gurinta. Ashe shi yasa take jin ƙaunarta a zuciyarta. Da ƙyar Maina Abdu ya lallaɓa ta da kalamansa da salonsa, ya ja ta suka koma ɗaki. Ya fara lugubuce ta har ya samu ta saki jikinta suka fara faranta wa juna. Mami kam ba a dawo da gawarta gidan sarautar ba. A asibiti aka shirya ta aka kai ta makwancinta da lallashi da komai. Dad ƙin zuwa yayi jana'izar ta. Kwanaki 3 tsakani Dr. Hasina ta shige gaba aka mayar da auren Dad da mahaifiyar Samha, da ita da Samha suka rinƙa kimtsa amarya Mama Mairo. A ranar ne kuma Fulani Hadiza ta yi nadama, ta rinƙa bin su tana kuka tana neman gafarar su saboda gaba ɗaya rayuwa ta yi mata zafi. Babu inda take samun sauƙi daga gurin jama'ar gidan. Har mai martaba bayan ta nemi yafiyar kowa an yafe mata, mai martaba ya rattaba mata saki ɗaya. Ai kuwa ta rinƙa kuka tana neman ya taimake ta ya yafe mata. Wallahi ta tuba ta bi Allah. Sai da Samha da Das suka shiga sannan ya haƙura ya barta a ɗakin ta ya mayar da ita. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, watan 'yan uku shida a duniya sai ga ɓullar ciki a cikin Samha. Ai kuwa aka yi ta murna, aka rinƙa tattali da rainon cikin nan. Cikinta na da wata 4 aka yi bikin Rahama da Ja'afar. Wata ɗaya tsakani aka yi na ƙanwar mijinta Yasmin da Mansur. Sosai Nasir ya nemi yafiyar Samha shi da Ja'afar, ta ce babu komai, ai ya wuce, ƙaddarar su ce a hakan. Maina Abdu ne ya ce shi bai yafe ba sai sun yi yari na wata shida shida. Suka yi dariya suka ce, "Ai saboda Gimbiya za a yafe mana." Ya yi murmushi ya ce ya wuce. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ta kowace ɓangare sai son barka. Abin mamaki, watanni 10 da mayar da auren Dad da Mama Mairo ta kama rashin lafiya. Ranar ita ma Samha yini tai tana fama da lebo. Hankali duk yana kan Samha, aka ɗauke ta aka tafi da ita asibiti. Ta haifi yaranta biyu duka mata. Murna a gidan sarauta ba a cewa komai. Suna da aka sanar da su wai Mama Mairo ta haifi ɗa namiji mai kama da Sama. Wayyo, zo ku ga murna gurin Sama. Ita ma ta yi ƙane. Ta ma manta da haihuwa ta tafi ɓangaren babar tata ta ga yadda Dr. Hasina take ta kula da jaririn da uwarsa. Abin gwanin gwasma. Dr. Hasina ita ce take kula da Samha, mace mai halin 'yan aljanna. Babu mugunta, babu ojoro. Gyara da take kamar 'yar cikinta. Haka aka sha suna Nusra da Nuzra, wato Hasina da Amina, tare da ƙaramin su babban su wato Mahid. Asalin sunan kakan su Maina Abdu da Samha ya ce na wajen iyayensu mata Jabiru. Watanni suka yi ta turawa, rayuwa ta yi yadda ake so har shekaru haihuwa ta tsaya wa Samha cak. Nusra da Nuzra har sun tafi firamare. A kuma wannan lokacin ne Dr. Hasina ma ta haifo musu ƙanwa mace wadda aka sha shagalin murna, babu wanda ta bari, har Fulani Hadiza da ta saki jiki ta koma mumina ta gaske. Kullum tana tare da yaran. Da farko ba su saki jiki da ita ba, sai daga baya da suka fahimci tuba ta yi mai tsarki. Ranar suna yarinya ta ci sunan Maryam, suna kiranta da Gimbiya. Rayuwar Maina Abdu da iyalansa a bar sha'awa ga kowa. Shekaru suna ta tafiya cike da alkhairai. Aikinsa gaba ɗaya ya koma England, saboda haka ya ɗebe yaransa da matarsa suka koma can. Ya sama musu makaranta suka ci gaba da rayuwarsu a can cikin farin ciki, tattali da ƙaunar juna. Shekaru 3 a ƙasar Samha ta sake haihuwa auta, ta kuwa dage sai da aka yi wa Fulani Hadiza takwara. Wayyo daɗi a gurin Fulani Hadiza, wannan 'ya.
Ta ga gata, takanas ta taso ta zo ta ga takwararta, ta yi ta kuka tana ƙara roƙon yafiyar Maina Abdu, dan shi ta fi cutarwa. Ya ce ai ta ma ɗauka wani abu bai taɓa faruwa ba. Rayuwa kenan, dama haka duniya take, kowa da zamaninsa. To masu sauraro, tammat bihamdillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Gwajin Shimfiɗa. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya bamu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin. Taku har kullum, Maman Yasmin.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi ya ƙwace mata.
Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafuwa ne. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai firgita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin jin
wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.